Tallahi, shi yasa dole ne al'ummar musulmi su rinka sanin waye za su zaɓa wanda matar shi za ta zama mai karantar da 'ya'yansu. Don wata matar gwamnan ko matar shugaban ƙasa ita ce za ta haifar da irin wannan musiba da gwargwadon yadda take fita. Yara ɗanyu ne, ba su nuna ba. Da zaran sun ji ana cewa First Lady ta yi shiga kaza, sai su ji cewa wannan ai yayi daidai. Sannan na biyu, jama'a, wannan waya da kuke ganin ta, wayar tafi da gidanka, lallai tana da alherai mai yawa ko? Amma sharrin da ke cikin GSM kuma yana da yawa, musamman ga samari da 'yan mata. A da kana hana 'yarka ta fita wurin wani saurayi. A da an ka samu wani saurayi ya tsaya ƙofar gidanka, za ka yi taɓaɓɓakin faɗa ko? To yanzu ba ɗaya, ba za ta je ko ina ba, ba kuma za a zo wurinta ba. Sai ya haɗa mata layin waya na 1,800, sai miƙa mata, sai riƙe lambar. Kana nan, kai ne liman, kai ne ladan, kai ne mai wa'azi, kai ne mai tafsiri, ka harɗe da la'asar a ƙofar gida, wai kana ganin 'ya'yanka 'yan mata suna cikin gida ko? Ba wanda ya isa ya zo ba ke taɓa baki ko? Sai kawai sai turo mata text. Text ɗin zai zo ya wuce ta gaban rawaninka su ya zo ya shige gida. Duk maganganun da zai zo ya tsaya a ƙofar gida ya faɗa mata za su zo su wuce ta gabanka, su je su shiga handset ɗinta ta karanta, sai ga ji ta rungume, "Oh, my love one." Haka ne ko ba haka ba? Don haka barin ba ku shawara. Idan kana ganin gwaninta ne ka sayo 'yarka handset, to ka fara tunanin the negative aspect of it, haɗarin da ke ciki. Don haka wata ran kawai sai ka ce, "Wance, e zo, ina handset ɗinki?" Sai ta ce gashi. Sai ka ce, "Kawo." Shikenan, jeki. Ta ce, "Ai baba." Ka ce, "A jeki." Sai bayan kwana 3 sai ka bata. Shine ka kunna ka rinka ganin wake kiranta, waye ke mata text, waye ke faɗa mata lambar ɗakin hotel ɗin da za su haɗu. Duk za ka ga wannan bayan kwana 3 ko bayan kwana 5. Idan kai ne yallaɓai, yarka hatta kai tana da laptop, tana da accessibility to the internet, kawai wata ran sai ka ce, "Wance, e kawo laptop ɗinki." "Lafiya baba?" Sai ka ce, "A kawo, jeki." Zai karɓa. Sai ka zo sai ka duba menene ke cikin my documents, menene ke cikin my pictures, my favorites, menene a email ɗinta. Ta baka password ɗin, ka gane irin wasiƙu da hotunan da take aika da waɗanda ake aika mata. Waɗannan maganganun duk na faɗe su ne a ƙarƙashin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, "Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati." Kowa mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi game da kiwon. Ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka game da wannan yar taka, sai Allah ya tambaye ki game da wannan ɗan naki, sai Allah ya tambaye ku game da 'ya'yanku gaba ɗaya. Haka ni ma sai Allah ya tambaye ni game da nawa 'ya'yan. Ba ma fatan ai mana tambayar da za mu kasa amsawa, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin." Jama'a, ina da sauran maganganu masu yawa, amma na tsaye da su tsaf a nan. Gobe mu haɗu da ku a masallacin da malam zai sanar. Ina da wa'azi na musamman akan shirka da illolin shirka a musulunci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan masallaci. Dattijo limamin wannan masallaci, a Sheikh Ibrahim Idris, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya tsare mana shi da imanin shi, Allah ya albarkaci zurriyar shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, 'yan uwanmu 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a da suka taya mu hidima don shirya wannan yanayi na wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su aljanna. Yan uwanmu su Malam Mahmud Shira da suka yi tasassiya tun daga Bauchi har Zaria suka je suka gayyato mu, muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan a cikin mizanin su na kyawawan ayyukan alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba, mai alfarma Sarkin Bauchi, Dr. Suleimana Adamu. Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi. Mahaifin shi Malam Adamu Jimba, shi ma mune mai addu'a ta musamman, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana baki ɗayan mu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Mutanen garin Bauchi, mun gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara soyayya, kuma Allah ya ba mu damar in kun gayyato mu, Allah ya ba mu ikon zuwa. Amma dai za mu iya albishir akan cewa a yanzu gaskiya ƙofar gayyatar mu a buɗe take, amma da sharaɗi.
Sharaɗin shine za mu so in za ka gayyace mu, ka bi ɗaya daga cikin hanyoyin malaman nan waɗanda suka san mu muka san su. Ko ka zo ka samu liman, ko ka zo ka samu shugaban malamai, ko ka samu shugaban 'yan agaji, ko su Malam Mahmud Shira, ko makamantan waɗanda sun san mu mun san su. Wannan shine mataki na farko. Sannan mataki na biyu, gaskiya ba mu amsa gayyata Asabar da Lahadi, saboda Asabar da Lahadi ranaku ne mu kuma da muke da crash lectures. Muna da laccoci waɗanda mukan fara su tun ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 11 na dare, sai dai break. To kuma gaskiya waɗannan darussan, jama'a, kamar su ne zuciyar makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya, don haka ba ma yankewa. Na biyu, ɗazu mata sun yi tambaya cewa akwai wata makaranta wai da na kafa a Zaria na sa mata Sheikh Ja'afar Mahmud Adam. Babu, amma makaranta ce nake ginawa wadda cibiya ce ta addinin Musulunci, tana ɗauke da ƙaton library wanda na shekara aƙalla 31 yau ina tara littafai na Musulunci da na Bature. Gaba ɗaya na sadaukar da su a matsayin waƙafi zuwa ga wannan makaranta. Za mu tara waɗannan littattafai wanda duk wani musulmi zai iya zuwa ya ci amfaninsu, insha Allahu ta'ala. To muna nan muna gina library wanda girman library ka iya cewa kaɗan ya rage daga girman masallacin nan, wanda za mu cike shi tankame da littattafai insha Allahu. Na biyu, sai babban ɗakin taro wanda shi ma kusan girman su ɗaya da masallacin nan, wato conference hall. Sannan sai azuzuwa, sannan sai ƙaramin asibiti da pharmacy, sannan sai gidan rediyo da talbijin a cikin makaranta duka. To sa'an nan sai 'yan abubuwa da ba a rasawa, wurin recording, wurin editing, makarantar kwamfuta. Asalin makarantar science based nursery, primary da secondary school, amma mun zuba abin da ya shafi hadda Ƙur'ani, hadisi, fiqhu, Larabci da makamantansu. To ana nan sai maƙiyanmu suka ci amanar Musulunci, suka kashe ɗan uwanmu Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. To abin da ya faru daidai wannan lokacin, muna dab da za mu fara aikin makarantar, sai mutanen ƙasar nan suka yi mana wata kara, wadda wannan karar ta taso ne sakamakon ƙauna da suka yi mana. Shine suka rinka duban 'ya'yansu da aka haifa bayan kisa Malam Ja'afar, suka yi ta sa wa 'ya'yansu suna Ja'afar Ja'afar. Wannan ya tabbata a cikin sunna, domin Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi sahihi cewa sahabbai in aka kashe wani cikinsu sai su ta sanya wa 'ya'yayensu jarirai sunan wannan da aka kashe. Don haka ni kaina ina da Ja'afar guda ɗaya, ɗan mitsil yana nan, alhamdulillahi. To abin da yake faruwa, sai muka ce duk wanda ya sanya wa ɗan shi sunan Ja'afar Mahmud Adam daga ran da aka kashe Malam Ja'afar har zuwa ƙarshen shekarar 2008, 2008, kusan shekara ɗaya da rabi kenan, to kawai ka yo mana photostat na takardar haihuwar yaron. A bayan takardar sai ka rubuta cikakken sunanka kai uban shi, da adireshi, da sunan mahaifiyar shi, da lambar wayarka, da lambar wayar mahaifiyar. Sai kawai ka aiko mana zuwa ga Darul Hadisi Salafiya, number 2/number 4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Kwatas, Zaria, Nigeria, ko Zaria, jihar Kaduna, Nigeria. Lambar wayar mu ta makaranta ita ce 08033117860. Zan maimaita: 08033117860. Sai dai ba a yi mana text, ba a yi mana flashing. Yawwa, idan ka aiko da wannan takarda, ka ɗauki hoton yaron ƙwaya ɗaya rakka makala a jikin wannan takarda, hoton ya zama kala. To muna da database ta registration na makarantar. To za a ɗauki wannan hoton yaro a saka, sannan za a ɗauki waɗannan data, waɗannan bayanai a saka a kwamfuta, sai ta printing mishi admission letter. To mun ba ɗanka scholarship na wannan makaranta kyauta. Wannan mun buɗe ƙofa gaba ɗaya tun daga ranar kisa Malam Ja'afar har zuwa ƙarshen Disamba ko watan Zulhijja na 2008, da mutanen Zaria da waɗanda ke wajen Zaria. Amma ga waɗanda ke wajen Zaria, to muka ce musu su yi ƙoƙari su samu makaranta ingantacciya da za su sa 'ya'yansu, waɗanda za su yi karatun nursery, Da makarantun primary 1, 2, 3, idan ya kai primary 4, sai ko ka rubuto mana ko ka aiko mana ko ka turo mana ta ainihin wato waya, ka aiko ka bugo cewa yaranka da aka yi wa rijista, wanda dama abin da muke so yanzu ne ko tun da aka haife shi, za ka je ka kai wannan takarda don a yi rijista a fitan mishi da admission letter. Sai ka riƙe wannan admission letter kawai, sai ka zo ka samu. Shikenan, takarda za ta nuna lambar ajin shi za ta.